Assalamu alaikum ya jama'a. Yau bayaninmu ya ɗoru ne akan wata cuta da ake ce mata measles da Turanci, ƙyanda da Hausa, da Fulatanci ana ce mata sheretuwa, wanda za ga yaro jikinsa ya yi ƙuraje, yana ɗaukan zafi da zazzaɓi mai zafi, yana tari da dai sauransu. Na daga cikin abubuwan da ake magance wannan ciwo a gurguje su ne abubuwa guda biyar. Na farko, idon zakara, wannan ganyen kenan. Ana tafasa shi, a tace, a saka kamar a flask, a dinga bawa yaro sau uku ko sau huɗu ko sau biyar ma a wuni, gwargwadon girmansa, daga ƙaramin kofi zuwa ludayi zuwa makamancin wannan. Yana daga cikin maganin da yake magance ta. Abu na gaba shine man na'ana, musamman man na'ana kamfanin Ilhawat mai yajin nan. Za a dinga ɗigawa ɗigo ɗaya biyu haka a cikin ruwa, ana ba wa yaro yana sha saboda tari. Abu na gaba ita ce zuma. Zuma kuma za a dinga ba lasawa yaro da yatsa, ko kuma a dinga ba shi teaspoon guda akai akai saboda muryarsa ta fito, ta magance kuma ƙurajen da suke cikin baki. Abu na gaba shine a samu kaltufa, wato vinegar kenan, da shi da rose water. Rose water da kaltufa, wato ma'ul khal da kuma ruwan wardi, su kuma za a haɗa su kashi 50-50, wato sai a bi cokali guda a saka a ruwa, sai a ba wa yaro sai sha. Shi yana matuƙar sauƙin zazzaɓi cikin sauri. Za a iya haka sau da yawa a wuni. Sannan kuma za a bi wannan man a sa wa'annan ruwan a sa a cikin kofi, sai a ƙara musu ruwa, sai a sa hankacif, sai a dinga shashafe jikin yaro saboda zafin jiki da ciwon ke sakawa. Lokaci ɗaya za ga ya sauka. Abu na ƙarshe shine man neem. Man neem shi kuma za a dinga shafa wa yaro safe, rana, dare saboda ƙurajen da suka feso. To waɗannan duk su ne hanyoyi guda biyar waɗanda ake yaƙar wannan ciwo na ƙyanda ko sheretuwa ko measles. Muna fata jama'a su amfana da shi. Wassalamu alaikum.